'Yan uwa, abokanan gwagwarmaya a siyasa, sojojin kundin bala na gidan mai girma gwamna ɗan amana Malam Dikko Umar Radda, 'yan uwa, ƙanne, yayye, iyaye, masoya, abokanan arziki, assalamu alaikum.
Ya masoyin manzon Allah.
Ina godiya ga dukkan waɗanda suka zo suka halarci wannan guri. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya, yadda kuka baro gidajenku Allah ya mai da ku lafiya. Abu na biyu kuma, ina godiya ga ɗaukacin jama'ar jihar Katsina da suka yi fatan alkhairi a gare mu. To Ubangiji Allah ya ansa addu'o'insu, ya ba mu ikon sauke nauyin da Allah ya dora mana. Sannan kuma ina miƙa godiya ta marar adadi ga mai girma gwamna ɗan amana, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, a bisa yaƙini da yake da shi a kaina, wanda yake ya sa ni a nan wannan makamin sakamakon yana da tabbaci insha Allahu za mu kamanta, za mu fidda shi kunya. To ina miƙa saƙon godiya ta gare shi. Allah Ubangiji ya shige mashi, ya shiga al'amuran shi, ya kama hannayen shi, mu ma ya shiga al'amuran mu, ya kama hannayen mu. Ga ma'aikata na wannan ma'aikata, roƙona a gare ku da kuma fatana a gare ku, shi dai wannan mukami da na samu ba ni na same shi ba, al'umma suka same shi. Kuma duka dai abin nufi shine ya zamto an samu kyakkyawan shugabanci a wannan guri. Kuma lallai ilalla ni ba zan iya ni kaɗai ba, dole sai da haɗin kanku da jajircewarku da kuma goyon baya da za ku bani. Wannan shi zai ba da damar in yi jagorancin gurin nan cikin adalci yadda kuma ake buƙata. Domin insha Allahu mai girma gwamna yana da muradi mai kyau a jihar Katsina, wanda kuma duk wanda ya san shi ya san yana son ya kawo ci gaba a jihar Katsina. To kun ga kau in dai za a yi maganar ci gaba ga al'umma, ba za a wuce muhalli ba. Dole ne ɗan adam bai yiwuwa sai da matsugunin zama. To kuma wannan hukuma ita ce take kula da gidaje a jihar Katsina. So kenan in dai za a yi muradi ci gaba da za a samu, so mai girma gwamna kun gani yana ƙoƙari zai ƙara ba da gudunmawar shi sosai, zai kawo ci gaba ga jihar Katsina ta wannan ɓangare. To ina buƙatar, ina neman gudunmawarku. Insha Allahu ni ƙofata a buɗe take. Duk wanda ya san ni, ƙofata a buɗe take. Duk wanda ya san ni ya san halina. Insha Allahu duk wanda ya zo da shawara mai kyau mai amfani, to insha Allahu za mu duba ta kuma za mu yi aiki da ku kamar 'yan uwa da 'yan uwa. Na gode ƙwarai.